Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baiwa kashi na 9. Idanuwa ya ware don ganin jallabiyarsa wacce tun da ya siya ya je yana ƙaunarta domin ta yi kyau sosai. Bai wani sawa, amma ya ajiye wannan zai sanya. Shiru ya don ya rasa mai zai yi mata. Take ta fara tari tana mai dafa cikinta inda ke mata wani kalan kuka. "Shut up!" Ya faɗa da ƙarfi don a zaune yake kan kujeran. Ba wani gani take da kyau ba, haka san ba wani ji take ba. Hannunta kawai ta kai kan kafaɗarsa, ta haurera kuka mai shiga rai har zai dakatar da ita, sai kuma ya fasa don kukan ya mai daɗi. Ta jima tana kuka, shi kuwa ko gezau, sai a lokacin ta furta, "Zan mutu, ciki na," ta faɗa cikin wani yanayi. Rintse idanunsa ya yi, sai kuma ya buɗe yana mai miƙewa daga kan kujerar, ya nufi inda zai ci abincin don har ya fara zubawa. "Sauko ki zauna a can," ya mata nuni da nesa da shi. Da sauri ta sauko ta zauna, tana mai jiran ya umarce ta da ta ci abincin, don gani take komai na wajen za ta iya cinyewa. "Baiwa," ta kalle sa da waɗannan idanunta wanda suka sauya launi. "Haɗa min kofi," ya kuma faɗa yana nuna mata kayan haɗi. Da sauri ta matsa, sannan ta zuba ruwan flask ɗin a wani glass cup. Take ƙamshinsa ya cika mata ciki, da kuma jin cikinta ya murɗa har tana rintse ido. Suga ta buɗe na kwali, take ta watsa guda 10 a ciki sannan ta ƙara zubawa. "Ke, guda uku ake sanya min," ya faɗa yana kallonta. "Ka yi haƙuri." Aje ki haɗa wani. Da sauri ta aje, sannan ta zuba wani har hannunta na rawa, sannan ta sanya shugan guda biyu daga gurin ta miƙa mai. "Ni zan zo na amsa? Zo nan." Da rarrafe ta matsa sannan ta miƙa mai. Sai ya ce, "Ɗauko spoon ki dinga bani a baki." "Kai yaro ne? Tab, yunwa nake ji kamar zan mutu wallahi." Ta kai cikin ɗaga murya, sai kuma hawaye shar. "A ƙoshe kike, don mai yunwa baya masifa." Ganin cinye lokaci take, ya sa ta ɗauki spoon ta fara bashi. In ta kai mai baki sai ya ja fasali yake amsa, haka kuma zuƙan ma a hankali yake yi. Ihu ta fasa da ƙarfi, sannan ta dungura kwaf ɗin don ko rabi bai sha ba. "Wulaƙanci ba abu ne mai kyau ba, balle mutum ya wulaƙanta ɗan uwansa mutum. Baiwa dai," ya faɗa a daƙile, ta ma kasa bashi amsa. Hannu ta sanya ta dafa cikin nata, tana bin uban kulolin wajen na alfarma da idanu. "Zan baki abinci amma da sharaɗi." "Ba komai bane sharaɗin, sai zaki kwana kina kora min sauro." "Baka da net ne?" Baki bai mutu ba ashe. Ƙara rintse ido ta yi, don wani jiri take ji sosai. "Zaɓa abu ɗaya a cikin nan, don kin ji daɗi abincin sarki zaki ci." "Zan ci komai, komai zan iya cinyewa." Murmushi ya yi. "Da gaske baiwa?" "Eh, zan cinye komai a nan." "Zauna ki cinye komai ɗin cikin mintuna 20." Kaɗa kai ta yi sannan ta gyara zama, da yake ba komai take ci ba. Don haka abu biyu ne a wajen take ci. Su ta zuba ludayi ɗaiɗai don ba ta cin abinci sosai. Da bismillah ta kai abincin baki. Ta fara cin gurasa wanda ya ji kayan haɗi na musamman. Ta ci yanka uku, tana kai na huɗu kawai sai ta fara yunƙurin amai. Da sauri ta nufi gefen dining inda akwai sink ta amayar da shi tas. Yana kallon ta har ta dawo ta zauna, ci gaba da ci ta yi, amma abincin baya zama a cikinta da ta ci sai amai. Don haka ta janyo kofi ɗin ta shanye, sai ta ɗan ji cikinta ya warware sannan ya cika. Ɗago idanunta ya suka kalla juna, sannan ta ce, "Ban san mai da yawa a abinci, sannan ban cin wannan mai ɗin. Da man raƙumi ko na shanu ake min girki, sam wannan dole ya sa ni amai. Sai kuma wannan haɗin sam bai yi ba, na fi son koren tattasai da attarugu." Da sauri ta haɗiye maganar don jin abin da take faɗi, ko a baya ba ta ci, haka tana dace da abincin da ake bata amma wannan ina. Wani irin kallo yake mata mai ma'ana da yawa, sannan ya ce, "Waye babanki a jihar Sayyid?" Rintse idanunta ta yi tana jan dogon salati a zuciya. Jin tambayar da ya yi mata ya sa ta ji zuciyarta ya fara bugawa.
Sai kuma kawai ta dake don tuna wani abu da ta yi. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni baiwa ce." "Idan ke baiwa ce, ya za a yi ki samu damar zaɓar abin da za ki ci?" Ya yi mata tambayar yana kallon abincin da ke wajen. "Kawai dai haka na, komai na wajen nan sai kin ci. Ina so na fahimci shin ke baiwa ce ko a'a. Kofi ne kawai a cikin, don haka fara ci." Ya kai maganar da tsawa, sannan ya mata nuni da abincin. Ba musu ta ɗau plate sannan ta sanya abinci, kowanne spoon ɗaya take sawa, sannan ta rufe ido ta ci, kuma ta dinga daurewa tana haɗiyewa. Kala huɗu ta ci, ta kai na biyar ɗin kenan sai amai. Da sauri ta je ta amayar, sannan ta kwanta a kan tiles tana jin sanyi a jikinta. Sai da ya ɗauko wani abu a ɗaki sannan ya nufi inda take kwance. Kallonta ya yi, sai ya ga tana fitar da numfashi a hankali, kamar iskan wajen ya mata kaɗan. Take ya ji wani abu ya tsirga a zuciyarsa, wanda tun da Allah ya yi shi bai taɓa jin haka akan wani halitta ba, wato tausayi. Ɗaukar ta yi sannan ya nufi ɗakin da take kwana ya kwantar da ita. Jin jikinta ya yi zafi sosai ya sa ya koma ɗakinsa. Magani ya ɗauko tare da ruwa ya koma. Dafe take da cikin nata, ta kulle idanunta sai hawaye ke gangarowa kawai, sannan ga zazzaɓi ya rufe ta. A lokacin ya shigo tare da magani, ba musu da ya bata ta amsa ta sha sannan ta kwanta. Duvet ɗin ya ja mata sannan ya bar ɗakin. Bayan shi ma ya kammala komai ya kwanta, amma da zaran ya kulle idanunsa sai fuskar ta yake gani tana mai zub da ƙwalla. Mai ya ce yarinyar nan, shi yasa take da wannan ƙwayar idon da gashin. Ya faɗa, sai kuma ya ce, "Za mu haɗu gobe, yanzu ma na fara miki horo." Tunane-tunane yake ta saƙawa yana kwancewa har bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari bayan ya isa fada, ya yi umarnin da a tura masa Safiya wata baiwa. Cikin sa'a aka tura mata wacce suka zauna tare a da. Ko bayan da ta shiga fat ɗin sarki, sai ta shiga inda Safiya take, kwance ta hange ta kan gado, da tun bayan ta yi sallah ta kwanta, tana ganin mama ta miƙe da sauri ta nufe ta. Rungumo ta ta yi, don tana neman wanda za su keɓe. "Mama, don Allah ki sa a maida ni gidanmu." Rarrashinta mama ta yi bayan ta samu ɗan nutsuwa. Ta ba ta abinci ta ci sosai don irin wanda take so ne. Bayan ta kammala ci, ta kalla matar ta ce, "Mama, wallahi kallon uwa nake miki, shin ke wani kallo kike min?" Ta kai aya cikin sanyin murya, sai mama ta sakar mata da murmushi, sannan ta ce, "Tun a ranar farko na ji ki a raina, ‘yata, komai kike so ki faɗa min kanki tsaye, a yanzu sarki ya yi umarni da na zama ta hannun damarki." Sai Safiya ta miƙe tsaye tana faɗin, "Mama, shin Allah ya halitta zuciya a ƙirjin kowa ko?" "Eh, ‘yar nan, idan zuciyar Unes ta gyaru, shin za ku yi farin ciki da hakan?" Mama ta miƙe da sauri tana mai isa gabanta, ta ce, "Wannan shi ne fatan kowa na cikin jihar nan. Shin ni zan iya sauya mai zuciya?" Sai ɗakin ya ɗau shiru na ɗan lokaci mai tsayi, don mama kallon Safiya take kallo mai haɗe da tunani. "‘Yata, za ki iya, amma ba wani amma, shin za ki taimaka min gurin saita mai zuciya?" Sai ga hawaye a idon mama, hannun Safiya ta sa ta share mata, sannan mama ta ce, "Zan taimaka miki, domin a yau mutum uku sarki ya sa aka kashe kisan mara imani don kawai ana zargin don sun je jihar Shureb sun kai koke gurin wani sarki adalin sarki." Murmushi mai sanyi Safiya ta yi, sannan suka zauna guri ɗaya. Sai mama ta ce, "Allah yana tare da mu, ki dage da addu'a." "Insha Allah, ni yanzu so nake na ji duk wani abu da Unes yake so da wanda baya so. Akwai wani labari da Abbi na ya bani, labari ne akan soyayya. A nan na fahimci cewa soyayya na iya juya muguwar zuciya zuwa amintacciyar zuciya. Ina son na dasa soyayya a zuciyar Unes, daga ƙarshe na sauya mai tunani akan mulki." Safiya, ina ga ba za ki wuce shekaru 17 zuwa 19 ba, amma kina da wannan ƙarfin gwiwar? "Mama, ni yarinya ce mai aikin manya, ki rubuta ki ajiye. Wallahi wallahi sai Unes ya dawo under control ɗina, sai ya sauya wannan mulkin zaluncin da mugun ƙudurin Zaituna da mama. Kina da ƙarfin gwiwa da jarumta, sunan ma ba za ki sanya girmamawa a cikinta ba? Safiya ce fa, idan mutunci ne to a yi, idan akasin hakan ne ma to ba na tsoro, kuma ban da tsoro, domin ban gada ba, haka kuma ba ɗabi'ata ba ce.
To jama'a masu sauraron Mutta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammanin zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutta Jalingo.